To jama'a, assalamu alaikum. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 18 ga watan 5 shekara ta 2024. A cikin waɗanda suke turo da saƙonni a bawa 'yan dambe ko makaɗa ko mu 'yan jarida, to wannan karo, ko in ce wannan rana, ta faɗo kan Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, wanda Alhaji Usman Bajamushe Jamus Zalla, wanda yake zaune a garin Saudi Arabia, ya aiko da kuɗi ₦10,000, ya ce in ɗauki ₦3,000 mun ba wa Idris Ɓamɓarewa ₦7,000. Kuma wannan saƙo, ga mu ga Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, saƙo ya iso gare ka?
Sako ya iso gare ni, na gode, na gode, Allah saka da alheri Alhaji. Na yi farin ciki, sako ya iso gare ni, yanzu ina zanne. Babu abin da ya mun daɗi a wannan abin. Gaskiyan magana, a tarihina na harkan dambe, ina dambe yau shekara 20 da wani abu. Babu wanda ya taɓa turo da kuɗi haka nan ya ce a bani haka kawai saboda na burge shi da kuma sha'awan wasannin da nake gabatarwa sai kai. Saboda haka zan miƙa godiya kuma ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya baka dubunsu, kuma Allah ya ƙara ninninka maka. Saboda muna son mutane irin ku wanda za su gwada mana ƙoƙarin da muke yi saboda mu ƙara hazaƙa. Kuma in masha Allahu za mu ci gaba da burge ku, mu ci gaba da baku nishaɗi in masha Allahu. Na gode.
Idris Ɓamɓarewa, Alhaji Usman dai Jamus ne, kuma ya ce shi duk mai san Jamus suna tare, duk da cewa kai dai ƙungiya ne, baka Jamus, baka kudu, baka Gurmaɗa. Amma ya ce abin da ya burge shi har ya sa ka turo, ya turo maka wannan kuɗi, wannan entertainment da kake yi shine wannan rawar da ya ga ka jero ranar da ta wuce, Ladi da ta wuce, wacce ka ga ka ɗauko su Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, ka shigo tsakiya ana rausaya da kai. Wannan rawa ita ta burge shi, ya ga ya cancanta ya tura ma wannan kuɗi. To Alhaji Usman, saƙonka kamar yadda ka aiko da kuɗi ₦10,000, ka ce in ɗauki ₦3,000 in ba Idris Ɓamɓarewa ₦7,000, saƙo ya isa wajen Idris Ɓamɓarewa ₦7,000, ga shi kamar yadda ya gaya maka ya amsa wannan saƙo ₦7,000. Kuma kamar yadda muka gaya muku, ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da saƙo ga ɗan kallo ne, ko ga ɗan dambe ne, ko ga mu 'yan jarida ne, ko ga shi ƙungiyar dambe, wato mai gidan dambe kenan. Insha Allah rabbi, idan kuka aiko kuka gaya mana cewa ga wanda kuke so a ba, alfarma annabi za mu ba wanda kuka aiko a bashi. Kuma kamar yadda muka gaya muku, muna amfani da irin wannan dama ga duk wanda ya aiko da saƙo ya ga ba a bayar ba, mu 'ya'yan adam ne, zai iya kiran mu ta kira ko kuma ya mana voice ta WhatsApp, ya tunatar da mu, ya ce da Allah ya ga ya aiko da kaza amma ya ga ba a ba da ba, mu bai sake na bidiyo ba.
To ai kai Aliyu, kai Aliyu, ai ba a yi rawa ba sai gobe.
Eh, sai gobe Lahadi.
A'a, ba tun da aka bani kuɗi ai rawa za a yi gobe sosai. Eh, ai gobe ne za a yi rawa.
To ka ji Alhaji Usman, za ka ga rawar Jamus gobe.
Eh, in Allah ya so ya yarda.
To Idris Ɓamɓarewa muna eh eh gaskiya ta su ma Gurmaɗa sa su a gar su garo su sai su aiko da
A mu da Jamus da Gurmaɗa da Kudu duk za mu yi rawa da su. Eh, eh, za a yi. Yawa kuma Gurmaɗa kuma ku ba da naku. Dan yanzu akwai shahararren yaron ku da yake tashe, garkuwan Gurma.
Eh, gaskiya ne.
Ku ringa bashi gudumawa, kuma in kuka bashi ku bani ni in ringa bashi saboda bagobiri ne, yaro na ne. Yawa, yawa.
To masu kallo, muna godiya. Kamar yadda kuka gaya muku, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da saƙo, za ku ga lambobin wayar mu a cikin screen ɗin wayoyinku na hannu.
Na gode.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a, kuma ku yi tururuwa zuwa kallon wasan da za a yi idan Allah ya kai mu gobe. Kar ku bari a baku labarin wasan da za a yi gobe. Kuɗin shiga ₦1,500 ne saboda wallahi yan dambe sun zo, garkuwar Kurma ya zo, Alhassan ya zo, duk wani ɗan dambe da zai buga wannan wasa Allah ya kawo shi.
Wato masu kallo, kar ku ji an ce 1,500,
Kar ku bari a bashi labari, kar ku bari a baku labari.
kar ku ji an ce farashi ya ƙaru.
Yawa.
Ya kamata Idris Ɓamɓarewa ya muku bayani yadda za ku fahimta. Ka san wani bai fahimta ba, zai ce 1,500 ya yi yawa. To amma dalilin da yasa aka sa wannan kuɗi naira dubu ɗaya da ɗari biyar, dan bai na gasa na kuɗi naira ɗaya ɗaya har ₦500,000.
Damben gasa ake ba. Dubu ɗari biyar. To.
To kaga ko a cikin gate aka ce za a cire 500,000, kaga sauran 'yan canji suka rage, shi yasa aka sa 1,500 biyar maimakon a ce dubu ɗaya ɗaya. Ka dinga mutane bayani kar su ce ka tsawwala.
Eh. A saya mana, shi ɗan kallo ai ba ruwan shi da wani bayani.
Eh. A'a, dole ka masa bayani.
Saya ka jiya, in ka ce za ka mai bayani shi ba zai taɓa ganewa ba.
Eh. To.
Mai ganewa dai yana ganewa. Ni dai na ce 1,500. Kuma dambe ne za a yi na naira ɗaya har ₦500,000. Saboda haka in ka zo ka biya 1,500. Yanzu kun ga ina dariya, gobe zan ɓata rai. Wallahi kuma in na ɓata rai kai ga laihina saboda sana'a ta ce kuma business ɗina ne. Saboda haka jama'a a taya mu da addu'a, a taya mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna tare da Garkuwar Kurma kai tsaye. A Alhaji Garkuwar Kurma, sako daga wurin Alhaji Adamu daga garin Neja ya turo kuɗi ₦2,000 ta hannun Ali Ramos TV. Ya ce a baka ₦2,000 saboda ka duka ka ƙara ƙarfi na duka 'ya'yan jama'a da kudawan dambe.
Me zaka ce wa Alhaji Adamu daga Neja?
Abin da zan ce ma Alhaji Adamu, na gode, na gode sosai, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ma dukiya albarka, Allah ya ƙara arziki. Yan iyaye na nan kuma su ma Allah ya ba su abin da suke nema, an ba su nan kuma Allah ya ji kansu.
To Akwai dan maka da kai da Alasan gobe.
Muna godiya.
Wanda fata zaka ma a wani zaka ga ma Alhaji Adamu ya ƙara maka addu'a?
Abin da zan ga ma Alhaji Adamu, idan Allah ya kai mu gobe, ta da addu'a, ya taya mu da addu'a, saboda gobe ko ni ko shi, damben da ba taɓa yi ba ne gobe za a yi ta, ko ni ko shi, tun farko ko ni ko shi, Allah da wani zai faɗi.
To Wannan saƙon ta biyo ta hanyar Ali Ramos TV ne daga garin Katsina.
Yadda Ubangiji.
To mun gode Garkuwar Kurma, yaro mai lokaci daga ɓangaren Gurmaɗa.